Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Soyayya muke zuciya ta ke ta zaɓa.
Ita ce ta kan ja ai kalanda na aure. Soyayya kuke kun aminta da aure ibada. Sunnar ma'aiki ake kalanda ta aure.
Da farko na sanya Allah Ubangiji, shi ke ba da kyautarsa aji-aji. Gashi ya bani budurwa mai kyan aji. Ƙaunar ce take sa na yi rangaji. Zuciya da ke take so wata yau zama na aure.
Soyayya kuke kun aminta da aure ibada. Sunnar ma'aiki ake kalanda ta aure. Soyayya dai ta gaskiya kai mini a zahiri. Ka wanke zuciyata ba ta ɓari. Sirrin da ke a raina ba na bari. Domin da kai ne nake yin fahari. Ya abin ƙauna ta ja namiji gida na aure. Soyayya kuke kun aminta da aure ibada. Sunnar ma'aiki ake kalanda ta aure.
Aure aure kalandar aure, ribar soyayya aure ibada ne.
Aure aure kalandar aure, ribar soyayya aure ibada ne. Aure aure kalandar aure, ribar soyayya ku yo zaman tare.
Zan je gida domin sanar da amfana, in taƙaita mashi dai na samu mai suna, mai share kuka na uwa ta ‘ya'yana, sannan ya je ya sanar da duka dangina, za su zo nan da gidan ku kai sadakina, dan amintar rikici ta sa nake sauri na gamin ya aure.
Aure aure kalandar aure, ribar soyayya ku yo zaman tare. Zan ji daɗi na ganni ni da angona, ga mutane cikin kalandar aure na. Duka masoya su ganni ni da ruhina, ka zaman aure ka zama rukuna amana. Na maka alkawari ladabi zan yi na aure. Aure aure kalandar aure, ribar soyayya ku yo zaman tare.
Aure aure kalandar aure, ribar soyayya aure ibada ne.
Aure aure kalandar aure, ribar soyayya aure ibada ne.
Assalamu alaikum, bismillah. Bismillah. Kin ga guri? A rayuwata bani da wani buri da ya wuce in gina gida, in saka mata aure a ciki. Yanzu gashi Allah ya sa na kawo ki. Da fatan cewa za ki kula da wannan dausayin shakatawar tamu. Sannan kuma mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya azurta mu da wannan gidan. Idan muna rayu, wata ran zai azurta mu da gidan da ya fi wannan.
Haka ne, ai wannan gida ya fi min gidan da aka gina shi da zinari. Ai wannan gida babba ne.
In Allah yadda zan cika wannan gida da tarin ado mai yawa. Sannan ko abin da nake fata, mu yi addu'a daga ni har kai. Allah Ubangiji ya kare mu ya kuma tsare mana gidan nan.
Amin. Mu ƙarasa ciki ko? Kin ga ya Allah, na gode ma da kai min baiwa da tarin ni'ima da gata da sauran abubuwan da ba su misaltu ba. Ya Allah, na gode maka da ka kawo lokacin da na ga aure na. A zahirin gaskiya na yi farin ciki da ban taɓa yin irinsa ba. Na ga jama'ar da ban taɓa ganin su ba. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi, ka kuma sake tara musu a ranar da masoyi yake buƙatar ganin masoyansa. Ka tsare mutuncina, ka sa kuma in kiyaye hakokin matata, ka sa ta zama ita ce makullin gidan aljanna a gare ni.
Tabbas ni mai laifi ce. Babu wata baiwa ko bawa da zai daki ƙirji ya ce baya saɓan ka ya Allah. Ya yi ƙarya a cewarsa ya kuma maka gatse. Ya Allah, na gode maka da ka ƙaddaro min ina ɗakin mijina. Ka yafe min kurakuran na yi a baya da kuma na gaba. Ka sanya mijina tausayi da salama a tsakaninmu. Ka sa shi ya kare min darajana da mutuncina a cikin wannan turba ta wata aure.
Amin summa amin.
Amin ya Allah.
Amaryata, kin kwana a gidan da baki saba kwana a cikinsa ba. Ya kika ji?
A gaskiya ne haka ne, na ji daban. Amma na san cewa kowace ‘ya mace darajarta da mutuncinta gidan mijinta. Saboda haka ban ji daban ba kuma na ji daɗi sosai saboda yanzu haka ina gidan bautan aure nake.
Zan je in shirya saboda akwai wani gagarumin mitin da ya kamata a ce na je na halarce shi na bankin mu. Sai ki je ki haɗa mana breakfast ko?
Lallai kuwa zamani ya canja. Da idan aka aurar da mace sai ta daɗe bata ɗaura girki ba, don sai ta kusa aihuwa sannan take fara ɗaura girki. Amma yanzu ana aurar da yarinya sai ka ji an ce mata wai washe gari ta ɗaura tukunyar abinci.
Kin san canji ne na yanayi, sannan kuma an sauƙaƙa wa iyaye wahalhalu ne saɓanin da. Bari in shiga wanka. Ke ma ki girki.
Ni dai yau na rasa me ya hana ka zuwa dining table, ka zaɓi ka zo falo ka zauna ka ci abinci.
Sauri ne ya hana ni zama a can ɗin ma, kawai na ji kawai aje a nan kawai in zuba. Zuba ruwan Lipton ɗin mana. Ya me yake damun ki?
Kawai gani ne ka kasa nutsuwa gurin cin abincinka. Shi yasa hankali na ya tashi ai na kasa cin abincin.
Ai bai kamata wanne ya dame ki ba ai. Kada wannan ya dame ki. Wallahi wasu lissafin wasu kuɗaɗe ne na mutane a kaina. Kin san abin ki da accountant. Allah Allah nake in tafi office in je in ƙarasa lissafin kada lissafin ya ɓace min. Shi yasa kika gani gaba ɗaya kawai yau a burkice.
Ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Ai ka riƙe musu dukiyansu da amana. Kuma insha Allah babu wani lissafi da zai ɓace a ƙwaƙwalwanka. Kawai ka kwantar da hankalinka ka ci abinci.
Gaskiya ne. Yanzu dai bari in gama da sauri sauri sai mu je ke ma a sauke ki a salon in wuce ko?
Wallahi kamar fa ka san abin da nake tunani kenan. Ina tunani ko yaran nan sun fito sun gyaggyara shagon ko sun zauna surutu, don ka san halinsu sai a zauna a yi ta wasu shirme. Sai a hankali.
Ce abin namu dai duk ɗaya ne. Kina sauri ni ma saurin nake.
Kai ai gwandan zan wuce. Wallahi.
To ga wani sako zan baka.
To sako kuma ina sauraro.
Ina mai roƙonka. Idan ka fita ina mai baka sako. Kada ka ci, kada ka sha. Kar ka kawo min abin da ba shi ba ne halalka. Idan ka ga baka samu abin da ba shi ba ne halalkinka ba, ka juyo ka dawo gida dan shine alkhairi.
Na ma alƙawari zan yi haƙuri ba don komai ba don mu rabauta.
Ikon Allah. Ashe har yanzu akwai mata masu kirki irin ki. Astaghfirullah, Allah ka gafarta min saboda na ma shishigi akan wannan. Sannan kuma na gode wa Allah da ya bani mata irin ki. Na tabbatar miki da cewa duk abin da ke so in Allah da zan yi. Zan kare miki mutuncinki. Kin ji ko? Kuma zan yi da kike so yi.
Allah ya kiyaye.
Amin. Yawwa. Wato kafin in yi aure da kai da nake girki, amma ban taɓa girka abinci mai daɗin wannan ba.
Da ba? Amma ai yanzu ka yi aure. Ai ba zan bari ka koma rayuwanka da ka yi shi da ba. Idan na maka haka, ban maka adalci ba.
Ai ni idan zaki dinga mai irin wannan girkin, ina tabbatar miki da cewa ba magana ƙaro aure.
Ai ku dama maza haka kuke. Idan kuka auri mutum yana sabo ba abin da ba za ku faɗa ba. Amma da zaran ta kwana biyu za ku je ku auro ƙaramar yarinya ko sa'ar ƙanwarta ko ma 'yar cikinta dan za ku iya kawo ta. Ba ku adalci.
Ina, ai ni ba zan yi haka ba.
Santi dai kawai kake yi.
Au, dama na san haka zaki ce. Kin bar farfesu biki sha ba.
Zan ci, ina jira ne kawai ka gama ci ina kallon ka.
Lallai ashe ɗan gata ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu. Yawwa sannu.
Ga guri ki zauna.
Kai kai kai.
Nabila, duniya tana kallon mu muna kallon ta. Irin waɗannan mazan kana kallon hotunansu, ai sai ka kasa sallan farilla.
Ke? Ki iya bakin ki fa. Salon ɗin mijinta ne nan.
To sai me? Kina tsoronta ne? Idan kina tsoronta ni ba na tsoronta. Kuma ba ta isa ta hana ni kallon wannan kyakkyawan namijin ba. Idan ba ta so ba sai ta cire shi ba.
Ba komai. Kawai dai kira ne dama in tambaya za ki koma gida da wuri ne ko kuwa?
Wallahi har yanzu shago a cike yake da customers, amma ban san ko zan iya gamawa da.
Ai babu wani magana haushi a ciki ai. Kawai dama da za ki koma wani ɗan girki ne nake so za ki mana. Amma tun da ba da wuri za ki koma ba kawai bari za mu bi restaurant. Ko ba ki faɗa ba.
Kun ga malamai. Idan gyaran kai ne kuka zo shagon nan, to ku yi abin da ya kawo ku. Don kuma iskanci kuka zo yi, ku kwashi tsummo karan ƙasa kawai ku yi. Domin nan gurin ba zuwa ba. Ko kika mare ta? An mare ta. Ko za ki rama mata ne?
An cuce ni. Wa ya gaya muku Allah bai isa ba? Ku yi gaba.
Haka Madonna za ta yi min sai na zo wajen aski na ga ta yi aure? Bayan haka wanda ta aura ma da me fi ne? Kyau ko me? Kai, ba zai yiwu ba. Lallai kan kin yi kuskure da kika auri wani bare ba ni ba. Taya muna cikin duniyar mu ta fantamawa ki je ki kinkima lallaɓi wai kin zama matar aure. Gashi kin hana ni tsaye, kin hana ni tsuguno. Sannan sai na yaƙi duk wasu munafukai na cikin gari. Wannan shine alƙawarina.
Wai tuntuni nake ta tambayan ki, ki gaya min me yake faruwa kike ta wannan daddaura fuskan kin ki gaya min.
Ka yi laifi kuma ya kamata ka fuskanci hukunci.
Laifi kuma? Hukunci? Hukunci wani iri?
Wasu karuwan mata kake bi? Wasu karuwan mata kake bi a cikin gari? Ina son ka gaya min su waye su, kuma a ina suke kwana, a ina suke da zama, ina ne gidajen iyayensu.
Wani irin magana ne wannan haka? Wa ya zo miki da wannan mummunan magana haka?
Babu wanda ya zo min da wannan magana, Amar. Da idona na gani, da idona na gansa a salon ɗina. Kowace 'yar iska idan ta shigo ta ga hoton kalandan aure na da kai, sai ta yi magana a kanka. Sun lissafo abubuwa da dama a kanka wanda ko ni da nake matarka ban san wa'annan abubuwan a tare da kai ba. Shine nake son sai yau ka tuba kayanka a cikin gidan nan na ga abubuwan da suke lissafowa a tattare da kai.
Ban gane me kike nufi ba.
Abin da nake nufi kenan.
Ke dakata mana, dakata. Me haka? Ni ne na ce miki je ki sa kalandar auren mu a cikin shagonki? Ni na ce ki je ki sa hoto na a cikin shagonki? Me yasa ki je ki saka duk abin da kika gani ba ki kika jawo ba? Don haka don't blame me. Idan kin ga dama ki je ki cire, idan kin ga dama ki bar shi a nan a yi ta magana akai, babu ruwana. A
A'a. Ya dai? Lafiya kuwa?
Wani lafiya, wani lafiya, wani lafiya.
Ka sani daɗina da kai. Da zarar dare yana yi, shi kenan sai ka rikide ka zama wani abu daban. Juyawa fa kake ka koma tamkar wata damusa.
Ka ji ki ba. Idan ban zame mata ta damisa ba, wa ke son zame damisa? Ko kike fitan zame wata damisa a waje? Kawai abin biki na biki ne kawai.
To ka kaɗan bani minti 15 yanzu nan na kusa kammala. Ina zuwa.
Kenan ni fa zan so na ƙirge kawai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, bakwai, tara, 10, 15.
Gunshot, jiya sai ka shigo a fusace kuma ka fita a fusace, baka tsaya ka yi aski ba kuma baka gaya wa kowa dalilinka ba.
Ai dole na fita, saboda na ga kishiyata a kan kujeran nan, kuma kana yi mishi aski da kilfan da kake min aski da ita.
To, ta yaya zama kishiyarka?
Yana auren matar da na ɗauke ta tamkar sarauniya, na mai da ita cikakkiyar mutum. Daga baya ta je ta aure sa saboda ta ga ya fi ni rufin asiri.
To, abin da ya faru ya riga ya faru, kuma ya riga ya wuce, kuma kaga ta yi aure, ta riga ta tuba.
Ai ba mu yi alƙawarin haka da ita ba, tare za mu tuba. Ta yaya za ta munafice ni ta riga ni tuba?
To, haka Allah ya so, kuma haka ya tsara kayan shi. Kaga sai ka yi haƙuri.
Ni kawai na zo ne na tambaye ka, waye wannan mutumin, me sunansa, kuma a ina yake da zama?
Sannun ku da aiki. Yawa sannu. Okay.
Ina so.
Munafikin Allah ta'ala. In yau za a busa ƙaho, ko gobe za a busa ƙaho, da kana sahun munafukai. Ka san shi munafiki babu abin da zai hana wuta ta laso shi ta kai shi ƙarƙashinta. Ka ƙaryata ni mana. Ab, na manta da hoto nake magana. Na san da zan ganka a waje, da sai ka fita a guje saboda tsaban abin kunyan da ka aikata a duniya.
Ni ce matarsa. Ni ce zahirinsa. Ni ce zan baki cikakkiyar amsa akan shigowa shagona da kika yi, kika ci mutuncin mijina, kika tozarta shi a idon kowa, kowa yana gani. Bayan ina da yaƙini mijina yana ɗaya daga cikin sahun mummunan mutane wanda idan ba a sa shi a sahu na farko ba to zai zo a sahu na biyu. Ko shakka ba na yi akan abin da na faɗa.
Ƙarya kike, bulletproof munafiki ne ba mumuni ba ne.
Fita. Ki fita ki bar min shagona tun kafin ranki ya ɓaci, ɓace min da gani.
Zan fita, amma ba zan bar ki haka ba, sai na je na nuna miki inda mijinki ya kafa mummunan tarihi a doron ƙasa.
Hello, Madonna, the queen of style.
Sani Gunshot? Dama kana raye?
Ai na da samu za ki gane ni bayan.
Na san duk duniya babu wanda ya san baƙina sai kai.
Allah sarki. Na ga gari ta ko ina ya cika da kalandar aurenki. Amma fa na yi bakin ciki da ba ni kika aura ba.
Ka rufa min asiri, yanzu na tuba, na yi aure. Kuma na amsa sunan matar kirki a gidan mijina, kuma ya shaida ga hakan.
Wato ni kin bani za ki yi aurenki, ni na amsa sunan banza a idan mutane a duniya.
Gare ni. Ko kuma ki ci gaba da ɗaukar ɗawainiya na kamar yadda kike yi a baya.
Ya Allah, ka tsare ni da shedanin da ya bullo da kai.
Eh, kin ga dama ki ci gaba da kira na shedan ne. Ko Ifrit ko Fir'auna. Amma ba zan taɓa janyewa ba har sai kin ji zafin raɗaɗin da na ji a cikin zuciyata na rabuwa da ke. Shikenan.
Yawa anti, kun shigo?
Ya aiki? Ina fatan ba wani damuwa ko?
Ba komai anti.
Nafisa, kin gani da baƙuwa baki gaishe ta ba.
Ai haƙuri anti, ai yanzu nake ƙoƙarin na muku magana kika tunashe ni sanda zuwa.
Matan bulletproof ce fa.
Don ban san wani hannu zan faɗa ba.
Ke kuwa me ya fito da ke cikin tsohon daren nan haka?
Labari na mai tsawo ne.
Alhamdulillah. Haba, Alhaji, ka ba da ta'ajibi.
Haka ne.
Sai ka ce shamuwa ta kawo saƙon damuna? Haba, ai abin ya yi nisa.
Gaskiya ne. Idan mutum ya alkawari kamata ya cika. Idan baka manta ba, yau ne muka alkawari zan kawo sadakin yarka Nafisa.
To alhamdulillah. Inda so samu ne da an bari jama'a sun dan haɗu sannan aka kawo aka miko.
Babu komai, tunda na kawo na san za su shaida insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Eh.
Allah ya taimaka.
To na gode, na baka na baka na.
Abin da ya sa na tara ku a nan shine an kawo sadakin Nafisa ne. Saboda haka babu abin da ya dace yanzu illa an ba ta kayanta.
To Abba, ne yanzu in ka bani kuɗin me zan yi da su?
Sai ki shiga kasuwa ki duba abin da ranki yake so ki saya, sai ki saya ki kawo gida.
To da dai ka ba Umma, ni ban taɓa ganin kuɗi mai tarin yawa irin haka ba. Kaga yanzu Abba, in ka bani kuɗin nan zan iya sha'afa, zan manta, watakila ma in ɓannatar da su ta inda ba su dace ba.
Yaro yaro ne. Nafisa, to ai wannan hakkinki ne. Kin ga sadakinki ne ya kamata a baki a hannunki. Ki je ki sai duk abubuwan da suka dace ki saya. Amma fa kada ki sha'afa, kar ki je ki sai abin da ba shi ba ne. Tunda daga shi din har ke duka hakki ne a gurinmu. Kin ga dole a baki hakkinki ki sanya zaki da shi.
Gashi.
To Umma, zan karɓa, amma fa zan dawo muku da shi.
To, alhamdulillah. Allah ya sa a yi da mu. Allah Ubangiji ya sanya alheri.
Ka bani mamaki ƙwarai da gaske. Da ban yi tunanin da gaske kake ba, amma tun da ka turo magabatanka na tabbatar da gaske kake kuma aure na za ka yi. To daga yanzu ka sani ni taka ce, kai kuma nawa ne. Babu wani mahalukin da ya isa ya mana shamaki tsakanina da kai. Daga wannan rana na ma alƙawarin a ko da yaushe zan dinga faranta maka rai.
Waɗannan maganganun naki akwai hikima a cikinsu. Wa ya sanar da ke wannan maganganu haka?
Mahaifiyata ce.
Yawwa. Alhamdulillah. A yanzu already kalandan auren mu an riga an bubbugo da katin auren duka an riga an buga.
Dan so nake mu tafi mu je da ni da ke so mu so mu arrange yadda za a rarraba wa jama'a. Ina kuma za ki je?
Zan je ne na sanar da su.
A'a, ai ba sai kin sanar da su ba ai. A matsayin mijinki nake, umarnin da na baki shi zaki. Ai ba dole sai kin sanar da su ba ai.
Shikenan, mu je.
Eh, ai kawai mu tafin kawai.
Na ga invitation da kalandun sun yi kyau, ni zan wuce.
A? Ki wuce kuma ki je ina? Ai idan ango ya riga ya biya sadaki aka sa rana akan ɗan gwajin takalmi. Amma ke ba a gwada komai ba kawai ki ce za ki tashi ki tafi, ɗan zauna mana.
Gwaji kuma? Ai na ɗauka yayi ne na mutanen da. Ai yanzu an wuce wurin.
Ba ya gaya miki? Zauna. Zauna ki ɗan wato da zaran ma'aurata sun amince da juna, suka amince kuma za su rufe sirri na gwaji. Shikenan ai an gama an wuce gurin. Amfani da wannan. Ma amfana wannan. Ya saboda ki samu ƙarfin gwiwa. Ɗan kiyaye wannan ɗin mana.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ya ke Nafisa kike ta kwanciya haka? Ko ciwon ne? Ko zazzaɓin cizon sauran ne yake damun ki?
Baba, ni ma ban sani ba. Kasala nake ji, na ɗan jin jiri-jiri da ma wasu abubuwan da ban sani ba.
Ikon Allah. Ga jatumarki nan, ba sai ta ɗan dama miki magani ta baki ki sha ba?
A'a, ni fa ban da wani maganin da zan bata a cikin gidan nan idan ba so kake in yi kisan kai ba.
Kisan kai? Ya za ki haifi abu a cikin ki kuma ki ce za ki kashe shi saboda Allah?
A to kisan kai mana. Bari fa in gaya maka malam, wannan yarinyan ba wani abu yake damunta ba, illa juna biyu da take da shi.
Ashe ku mutanen banza ne ban sani ba? Eh?
Wannan wani abu ne haka.
Ashe ku mutanen banza ne? To bari in gaya maka, ko yaro na da na sa shi ya aure bai san komai ba, girman falo ne. Ko fita waje baya yi a doron ƙasa. Eh?
To yanzu wannan kakatin na me?
To saurari nika ji, yar ku da ta je ta nemi wanda ya kulla mata halitta ba ɗana ba.
Ina jin ka. Mu ba za mu ba ƙarya ba, mun tambayi yarmu ta ce shi shi ne. Kuma mu mun shaida ita ba mutumiyar banza ba ce. Ya yaudare ta ne kawai da kalman so har hakan ya faru. Ya kamata ku duba wannan al'amari ku gani.
To shikenan, sadaki ne ku je ku riƙe. Yaro ina can ina kuka cewa shi ba zai auri karuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ma ba za mu ci haramun ba.
Mun riga mun bar ku tun da ku ne matsiyata, ku riƙe sadakin.
Mu ma ba za mu ci haramun ba.
Matsiyatan banza.
Ya dai lafiya?
Ni dai a karatun da na yi, na san akwai masu ciwon mantuwa. Amma idan aka tunashe su suka tuna da barakar da suka yi a baya. Don Allah, ka amince da abin da ya faru. Ka yarda da wannan abun naka ne. Don ban taɓa tarayya da wani ɗa namiji ba in ba kai ba.
Ke idan ma bacci kike ki farka. Ni ban taɓa haihuwan shege ba, ba kuma zan haifa ba. Maza ki je ki nemi wanda ya miki ciki, amma kada ki kuskura ki sake zuwa gurina. Idan kika ga na haifi ɗa, to tabbas ɗan sunna ne, ɗan da aka haife shi ta hanyar aure. Amma wannan ɗan naki maza ki je ki nemi uban shi, ni ba uban shi ba ne, kin gane ko? Dama an gaya min ai kina bin maza iri daban-daban kuma suna da yawa.
Saboda haka ni ba ni ba ne, ki je ki nemi wanda ya miki cikin ki.
Lalle ka cika azzalumi. Mugu ne kai azzalumi. Lalle ka cika munafikin Allah ta'ala. Ku ne masu mutuwa da bashin laifin mutane. Ku je filin alkiyama da shi wanda ba yafiya a wannan rana. Tabbas kai ɗan wuta ne.
A idan kika hura wutan ta ruru, sai ki jefa ni a cikinta.
Ba ni na hura wutar ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya hura wutar kuma shi zai saka. Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Ka sa na ɓata tarbiyyar da aka bani. Ka cuce ni. Ka sa na ci amanar da Allah ya bani. Ka sa na ci amanar iyayena, na ci amanar ƴan uwana, na ci amanar kaina. Ko da wannan aka barka, sai ya faɗar da kai a wuta wallahi. Wallahi sai ka yi da na sani, sai ka yi kuka da hawayenka, kuma a wannan ranar ba wanda zai zo ya share maka hawaye. Allah isa tsakanina da kai, azzalumi.
Ba za ki gaya min inda kika fito ba? Abun kunyan da kika ɗauko mana a gari ma bai ishe ki ba? Sai kin je kina tallata cewa ga ki kin ɗauko abun kunya a gari? Eh? Ba za ki gaya min ba? Ba za ki faɗa ba? Eh? Ba za ki faɗa ba?
A'a, ƙyale ta, ƙyale ta. Ƙyale ta, ƙyale ta, ta tattara kayanta ta bar gidan nan kawai.
Ba za ka faɗa ba? Eh?
Ta tattara kayanta ta bar gidan nan kawai. Ni ba zan kiwata cikin shege a gidana ba.
To, kin ji abin da babanki ya ce wuce?
Ta tattara kayanta ta bar gidan nan kawai.
Ba wani kayanta da za ta yi ba, ai da ma mu muka saya ko to ta fita ta tafi. Fita ta hanyar waje, fita ki tafi. Ki fita. Ke na kallo na bakar munafuka.
Sha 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 kawai. Kina so ki sani bakin ciki.
Yarinyar nan.
Bakin ciki ya kashe ni ko? Ba damuwa. Kyau.
Da na sani yanzu nake a soyayya nisan ban yi dacewa. Da na sani yau nake a soyayya, shi so ba ƙarya ba ne in ku kai dubiya. Sabon masoyin gaskiya shi ne burin zuciya. Ina ƙaunar ka ne shi yasa gida aka san da kai. Duka abin da ka nema guri na ba na kawai da kai. Ashe da kulawar da kai mun ta yau da race. Ka tuna auren mu ne da kai an yi ya bugawa. An sanar da mutane auren mu ba daɗewa. Ashe wanga kalanda ta aure yau da race. Gashi ka sa zuciyata kamar ta fashewa. Na rasa inda za na sa kaina wannan rayuwa. Abin bakin ciki ya shige min cikin zuciya. Allah da do salati gun Nabi al-Mustafa. Mai daɗin zance ne don san shi na zarfafa. Mai ceton bayi da kai na yi kamun ƙafa.
Sharan hawaye na su daina yawan zuba, cire ni kunci.
Kin ji abin da ya faru da ni. Wannan shi ne labarina.
Turɓa shi. Ki kwantar da hankalinki. Sunana Barista Zoya. In Allah ya yarda za ki same ni cikin adalci.
Na gode, anti. Allah ya saka da alheri. Sunana Nafisa Bala.
Ki daina kuka, Nafisa. Ki yi haƙuri.
Wace ce ke da za ki rinka kwaɗa mana sallama a cikin gida?
Barista Zuwaira ce, lauya ce mai kare haƙƙin 'ya'ya mata. Wato woman right kenan.
To. Laifin mai Malam Bala yayi da za a zo masa da sammaci har gida?
Sakaci da ganganci da rashin sanin ya kamata.
Wa wa haka? Bayan ni kowa ya san talaka ne ni, sai na fita zan samu abin da zan sa a bakin salati. Saboda Allah fa.
Nafisa Bala kuka yi wa wannan rashin mutuncin.
Daga yanzu kar ki yadda ki sake kira mana wannan lalatattiyar kwan da muka riga muka ɗauka muka zubar da shi a baya.
Gaya mata, Umma Hani.
Ya za ku yi wa 'yarku wannan rashin adalcin? Don ban taɓa ganin iyayen da suka yi wa 'ya irin wannan koren kuma su kwanta a gida suna bacci ba. Ai hannunka baya taɓa riɓewa ka sa wuƙa ka yanke ka yar. Da yin kanta ne ta jawo wannan zuri'an wannan warin gyambon, sai ku sa wuƙa ku yanke ta. Kasancewar sheɗanin ɗa namiji ya yaudare ta. Sai ku duba wannan ku gani. Gudun wata rana kada wani ya je nuna muku inda gawan binnannen hannun yake.
Ke barista, bari ki ji. Wannan hannun ya ruɓe kuma mun sa addama ba wuƙa ba mun datse shi. Mun je mun jefar da shi can a bayan gida. Karnukan da ke anguwan nan sun ma riga sun cinye shi. Me za ta dace a cikin zuriyar mu?
Nafisa ‘yarku ce dai, daga tsatson ku ta fito, ko kuna so ko ba kwa so, wata rana sai ta dawo gidan nan. Sannan ku sani ba a canja wa tuwo suna, ko ba jima ko ba daɗewa, Nafisa sai ta dawo gidan nan.
Allah ya tsare mu da ganin wannan ranar da gurɓatacciyar halitta za ta da mana cikin gida. Ai mun riga mun yada ita, ko baki ji me na gaya miki ba ne a baya.
Mun gode. Mun ji saƙonki. Ki kwashi kafanki kawai ki fita, mu bai mana daɗi ba.
Ku adana kalmar bakinku, ku san da wanda kuke magana. Kana magana ne da shari'a. Kuma duk duniya ba wanda ya fi ƙarfin shari'a. Idan kuma kun ce za ku ja da ni, ga fili ga mai doki. Ina bin abun a hankali ne. Ka san shari'a ba ta yiwuwa sai da hujja.
Ai malam dama ka banni da ita. Ai mace ce yar uwata, me za ta iya min? Tana ni maganan shari'a shari'a, shi shari'a bai san abin da 'ya'ya suke yi ba ne?
Na je gidanku, iyayenki ba su karɓe ni ba. Amma ina ne gidan wannan saurayin naki sakare bulletproof?
Allah ka ga zuciyata. Na yi ƙoƙarin yi ma mijina biyayya ne. Ba wai don ba na son ‘yata ba. Ni na haifi ‘yan nan a cikina. Ba wanda zai kai ni santa. Amma Allah, Allah ka duba halin da nake ciki. Kai kake lura da bawanka a duk inda yake. Allah ga amanan ‘yata. Na san dama a hannunka take. Allah ka kare min ita da kariya irin naka. Allah ka tsare ta daga sharrin mutum ko aljan. Allah na roƙi.
Ke kuma ba Yahudiyar ina ne haka? Za ki shigo gidan mutane ba sallama ba komai. Ko excuse babu?
Duk gidan da kaga an shiga an yi sallama, kar ka raba ɗayan biyu, gidan mutanen kirki ne.
Wannan gida da ƙazanta yayi yawa da ɓata 'ya'yan mutane a cikin shi. In ka ga gida an ce excuse to, kakka raba ɗaya biyu, ikkilisiya ce ta bauta.
Ah, baiwa Allah, ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Ba na tunanin Allah ya taɓa hada ni da ke ko daidai da na minti ɗaya a wani guri. Shin wace ce ke? Mai kuma kika zo yi a gidana?
Wace ce ke da kika shigo cikin ɗakin mijina? Ina gaya mishi irin waɗannan maganganu. Na ji ki da farko, amma fa ba zan iya jurewa ba.
To, mijinki an kuma kenan. Da zan baki amsa, amma na ga yanzu kina cikin duhuwa. Ba zan yi magana da sakarya shashasha gafila ba, wanda bata san darajar kanta ba. Kin baro gidan daraja, wato gidan iyayenki, kin taho inda mutuncinki zai kuɓuce. Ɗakin saurayi, saboda rashin sani kina kare mutumin da zai tarwatsa rayuwanki da mutuncinki. In dai wannan harsashin banzan ne ya harbi dubu, ke ma ki jira ranar da zai tarwatsa ki. Kar ki sake saka min baki dan ba da ke na zo yin magana ba. Na zo magana da shi ne.
Ah, baby, da Allah kar ki saurari maganganun wannan matar. Kawai ƙarya ne, shirme ne take faɗa. Duk waɗannan abubuwan da take faɗa ba su faru ba, kawai ana so ne a haɗa ni da ke baby. Dawo ki zauna.
Tunda kana so ka sani, to ni bari in sanar da kai ko ni wace ce. Ni uwa ce mai kishin 'ya'ya mata na duniya. Ka tarwatsa min gida. Ka yi sanadiyar rusa min farin ciki na, ka sa ni cikin alhini. Ka sa 'yata cikin alhini. Shi yasa na zo na gaya maka auren nan da ka mana alƙawari, wallahi sai an ɗaura shi.
Ha! A ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Ai babu mahalukin da ya isa min auren dole. Wai shin wace ce ma 'yar taki tukuna?
Ka manta ta? Nafisa Bala, wanda ka kawo sadakinta, ka buga katin aurenta, kuma ka kai ta ga ɗakin magwajinka? Wato a nan kenan ka je ka gwada takalmi, ka ce wannan ba size ɗinka ba ne. Shame of you, you are a liar. Takalmin nan ka sani size ɗinka ne, and you get it forever and ever. This is my promise.
Baby, da Allah kada wannan abin ya ɗaga miki hankali. Baby, dan Allah da Annabi ki haƙuri. Duk waɗannan abubuwan da ke gaɗa faɗa duk ba su faru ba, kawai ƙirƙirar su aka yi. Wannan takardar ni ban ma sanya aka yi takardar nan aka buga shi ba.
Ka kalle ni sama da kasa. Ka san ni mace cikakkiya ce.
Ammaru, ka cika zaki shaibu a dawa, ka cika jarumi wanda addu'an Allah ya isa ba ta tasiri a kan shi. Ka cika shege da shegiya a fagen bariki wanda in ta ganka za ta ce ga kakanmu ya zo a fagen bariki. Ka aikata ka sa iyaye da yawa kuka. Ka kai sadaki ba so ɗaya ba ba so biyu ba kuma ka yi nasara. An gano ka. An maka Allah ya sa amma ba ta huhuda ka a jiki ba. Lallai ka cika rigar kariya a Hausance. A Turanci kuma zan kira ka bulletproof. Na naɗa maka wannan sarauta kuma ina maka jinjina ta ban girma. Ubangidana, rigar jikina ta koɗe. Ka bani sabuwa. Kuɗina sun ƙare. Ka zuba min sululuka a birgamina. Ka sani ka kira ni na amsa kafin daƙiƙa kuma na amsa kiranka. Ko alhuda-huda da alfadari iyakaci kenan. Me ya taso? Me kake so za a yi maka? Ka sanar da ni. Zan share maka hawayenka.
Zauna ilu.
Godiya nake.
Zauna, samu guri ka zauna. A wato da Na yi niyan tuba, na yi niyan in zubar da makaman yaƙi. To amma saboda wannan kirari da kama sai na ji abubuwan sun dawo sabi kar ba a ma so ma komai ba. Maganan sutura suna nan sababbi kal kal kal, suna nan a ninke a ninke, za a kawo masu akwati akwati. Maganan kuɗi kuma akwai su suna nan sababbi kar bugun Abuja za a baka su. To amma fa da shirin.
Da farko na gode da ka amsa roƙona. Ai idan ka tuba ubangidana ka tona min asiri. Duk cikin kwastomomina wanda nake shige musu gaba ai auren ƙarya. Ba ni da kamanka. Menene ƙudurinka, me kake so a yi?
Yawwa, akwai wata ɗaya da na gani da na yi niyan aurenta ne da gaske. To amma yanzu saboda wannan kambama ni da kai na ji kaina ya yi him, to an fasa. Za mu ci gaba da ɗaura su a layi kamar yadda muka saba.
Godiya nake ubangidana, godiya nake. Mai sunanta kuma 'yar gidan uban waye a garin nan, ko wace ce? A faɗa mini. An gama, an gama ubangidana.
Da na sani yanzu nake a soyayya.